Wallahi mura ke damuna.
Jama'a, na ji labari wai an kama Sama mai luwaluwai. Shin mu taya ki da addu'a ko kuma mu baki ki je ki girba abin da kika shuka, watan na face majina da ₦1,000? To in ji uban wa ku dan kutumar uban ku addu'a ku take nema? Sama tana da uwa, tana da uba, addu'a iyayenta yanzu take nema da mutanen gari masu tsarkin baki. Sama, Ubangiji Allah ya fito da ke. Ubangiji Allah ya ƙara tsarewa. Duk bayan da kake da maki ba sai ka fito ka yaƙe shi. Duk yanda kake da maki sai ka fito ka yaƙe, sannan zaka zauna lafiya. Amma kuma wannan abun ni gani nake kamar ba maƙiya ba ne ba, masu neman followers ne kawai. Masu neman followers ne su ma kansu da sun san haka abin zai kasance, billahi azimi na tabbata ba za su fito da wannan tsohon bidiyon naki ba. Allah Ubangiji ya ƙara tsarewa, Allah Ubangiji ya fito da ke. Hukumar EFCC ake ce musu ko? Don Allah don Annabi muna a roƙonku da a sassauta mata. A sassauta mata a matsayinta na 'ya mace. Sannan kuma akan wannan al'amari zan ƙara miƙa saƙona ga gwamnatin jihar Jigawa, ko Jigawa take Abule ko? Eh, don girman Allah a sassautawa Abule, free Abule, don girman Allah a sassauta mata a matsayinta na 'ya mace. Na 'ya mace mai rauni, a taimaka don girman Allah a sassauta mata. Na ji labari an ji ita kaɗai ce babba a cikin gidansu. Don girman Allah a sassauta mata. Kar ka ga cewa jifa ta wuce kanka ta faɗa kan uban kuwa, to idan ta tashi waiwaiwa layi ta ka bata da kyau. Don girman Allah a sassautawa Hajiya Abule, a taimaka mata. In ta yi laifi tana tuba, tana neman afuwa a gare ku, saboda faɗa da hukuma ba daɗi. Don girman Allah a sassauta mata, a taimaka a fito da Hajiya Abule ta ci gaba da sana'a ta. Tana da ɗaɗan ƙarami, kullum suna tare, yau a waye gari a ce tana gidan nan. Don girman Allah a taimaka mata, a taimaka mata, don girman Allah a fito da ita. Allah ya fito da ku lafiya.
To fa, da alama Samha M Inuwa za ta girba abin da ta shuka, domin tuni hukumar EFCC ta ram da ita. Kun san ku abin da ta aikata wa takardar naira? To face majina ta da Hajiya 1000 cikin wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta. A cewar wasu bayanai, wai martani ne ga 'yar TikTok din na Rahama Sa'idu a madadin wata tsama da ake tunanin akwai tsakaninsu, wadda ita kuma ke barazana da dala Amurka. Amma Samha cikin wani bidiyon ta da G-Fresh ta yi ikirarin cewa tsohon bidiyo ne da ta kimanin shekaru 4 baya, kuma tun a lokacin ta goge shi bayan nasihar da aka mata a ofishin 'yan sanda. Yanzu dai EFCC ta ce tana bincike, bayan nan za ta gurfanar da Sama a gaban kotu. Daman watakila kun san hukuncin cin zarafin takardar naira baya wuce biyan tara ko zaman gidan kaso ko kuma duka biyun a dokar CBN. To amma mu dan dawo baya. Waccan tsamar da ake yada cewa akwai tsakanin Samha da Rahama Sa'idu fa akwai ayar tambaya a kanta, domin ban ci karo da wani bidiyo da suka ambaci sunan juna ba. Hasali ma wasu na ganin kawai sirkullen 'yan TikTok ne domin neman trending. To yanzu jaje za mu taya ta ko kuwa fatar ta girba abin da ta shuka na face majina da ₦1,000?
Barka da zuwa tashan labaran Arewa Hausa. Idan wannan ne zuwanka ko zuwanki na farko, kar dai a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma.
Yanzu nake scrolling a TikTok sai na gan EFCC sun kama Samha M Inuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Sunana Halimatu Sadiya, wacce aka fi sani da Sayyada Sadiya Haruna. Hukumar EFCC, ni Sayyada Sadiya Haruna ina mai baku haƙuri da ku gafarta wa Samha, ku yi haƙuri saboda shi bidiyon da aka kawo shi yanzu bidiyo ne da ya yi shekara 4 tana fashe majina da ₦1,000. Kamar yadda ta wallafa a shafinta kwana 3 da suka wuce, ta ce an gama case ɗin kuma ta yi nadama, kuma tana ba wa Najeriya da duk wanda abin nan ya ɓata masa rai ya yi haƙuri. Amma wannan bidiyon ba sabon bidiyo ba ne, kuma ta yi nadama, ko ita ba za su ta sake yi ba, balantane har ta gan wani yana yi ta bar shi ba ta ba shi shawara ba.
Don Allah hukumar EFCC, ina so ku yi la'akari da wannan bidiyon, tsohon bidiyo ne, kuma ita Samha M Inuwa wacce aka kama ta yi bidiyo ta ba da haƙuri, duk da cewa mun san babu wanda ya fi ƙarfin doka. Da haka muke ba ku haƙuri da a yi mata sassauci. Duk abin da za a yi mata, a yi mata sassauci, saboda bidiyon ba sabon bidiyo ba ne. Thank you very much and do have a lovely day.
Yauwa na ce ba, ke da kike cewa lalle na bai kyau ba, naki da yayi kyau nawa aka siya? Ni dai ga yanda aka siya nawa, kin gani? $500 cip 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 haka baby ya bani su, kuɗin lalle da kuma kuɗin gyaran kai. Kin gane ai? So ke da lallen naki yayi kyau, ina so ki nuna min nawa ne saurayinki ya bayar kuɗin kitso da kuma kuɗin gyaran kai da kuma kuɗin lalle. Ni dai ga yanda aka bani. Kin gane ai? So ke da ƙiƙiya da ke nake yi. Eh, da ke nake yi. Yes, da ƙiƙai ma zan ci. Za ku zo comment section ɗin mutum kuna cewa wai lallen ki bai yi kyau ba. To wanda aka yi domin shi, kun gane ai, wanda aka yi domin shi, shi ya gani ya mar kyau, saboda ya mar kyau ma har ya ba da kuɗi. Sorry, ina cikin yin video sai aka ɗauke wuta. So wanda aka yi lallen domin shi, shi lallen ya mishi yawa, kuma sannan har ya biya kuɗin lalle kamar yadda kuke gani. Kun gani ai, gashi nan. So wanda aka yi dama ne ba don konai ba. An ce muku dama don konai wahalallu, wallahi kun ba kanku wahala. Ba don konai ba dama, wanda na yi dan shi ya gani kuma ya ce yes, ya mar. Baby, kin yi kyau, kin yi kyau wallahi. Shi yasa ma na yi lallen jiya, saboda na san jiya zai dawo daga Saudiya. Na san date ɗin dawon shi. So shi yasa ma na yi lallen jiya, saboda ya zo gani tsaf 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 kafin sallah. So wanda aka yi lallen domin shi ya biya. Sai yaya? Dama ba dan ke ne ba da kikiya, ko in ce ba dan ku ne ba da kikai kuke ta ba kanku wahala. Dama na ce dan ku ne, ba dan ku ne ba. Wanda aka yi domin shi ya gani kuma abin ya mishi kuma ya biya. So alhamdulillah, wanka ta biya kuɗin sabulu. Can kuka sani ku da damuwar ku, can kuka sani, can ta matse muku a matse matsin matsalar ku yan wahala. Ni dai kun ga na dafe yan kuɗaɗe na, na bar ku da surutu, na bar ku da magana da wahala, yan wahala.
Samha M Inuwa, wannan abun da kika yi ƙauyanci ne, samun ki kuma yana so ya zama shirme. In ba shirme ba, Samha M Inuwa, da tunaninki da girmanki, kina almost over 40 years, a ce kina sa kuɗi a hanci kina face majina kiyar. Shin me kike so ki nuna? Shin me kike so ki nuna wa al'umma? Allah ya baki kin tumbatsa, yanzu lokaci ne da zaki ringa sa kuɗi kina face majina kina yarwa? Menene ne? Da tunaninki da kwakwalwarki sama, a ce kina irin wannan kuɗi zaki sa a hanci wai kina face ma, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan kyakkyawan aiki ne a wajen EFCC, domin haramun ne wulaƙanta takardar naira a Najeriya. Ke kuma ba ma wulaƙanta ta kika yi ba, ci mata mutunci kika yi. Domin EFCC za su kama mutum saboda ya yi liki a wajen dinner ko party, to ke ma ya kamata a kama ki saboda kin wulaƙanta naira, saboda face majina kika yi, kika yar. Wannan abun bai kamata ba, bai dace ba. Me kike so ki nuna wa mutane? Kina so ki nuna wa mutane kin samu kuɗi, kin tumbatsa, kin ci kin tada ke? Haba, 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 da girmanki sama da shekara 40, a ce kina abin da ɗan shekara 5 zai zo ya yi, shi ne dai zai ɗauka ba maki ya face majina bai san menene ba. Amma ke da shekarunki over 40 years, wanda ke ya kamata a ce ke kike ba da tarbiyya, amma a ce irin wannan abun, la ilaha illallah. EFCC, wannan good job ne wallahi, good job ne a wajen EFCC, kuma muna fatan EFCC su kama ki su koya miki tarbiyyar tafi da naira a Najeriya. Allah Ubangiji ya samu dace.
Kana ake ta face majina da naira 1,000. Mai luwalwai, yau kai, kutuma durin wannan, young hustler kenan. Mai luwalwai tana bura ubar ta yadda take so da kuke ganin ta.
Kai ya naushe ki.
Luwalwai.
Wa Fatima tana ₦1,000 ne? Wa me ki damun ka ne?
Wai na ga wani tsohon bidiyo wai kin face majina da ₦1,000, ana ta hayya hayya, ana ta karo a comment section.
Shekara 4 fa wannan bidiyon.
To
Aikin masoya ne.
Shekara 4 da shekara 5 ma.
A'a, ki juya musu suna.
Melwalwai, yau Bela ya buga match. Ya samu coins na over fiye da biliyan 1. Fiye da biliyan 1. Ina gaya miki, haɗin kai na 'yan arewanmu da yadda za a rage harkan gulma. Don Allah ki gaya musu, mai luwaluwai, ke kyakkyawa ce, ga dara-daren ido kamar gujiya, ga dogon hanci, ga katon hannu, hannun mai luwaluwai wadda kun gani yadda ku san.
Kadda a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma hakan na da matuƙar muhimmanci. Mun gode.
Shi yasa fa a rayuwar nan da kuke ji da kuke gani, ka ji tsoron mutumin da yake da baki, yake da surutu a ko'ina, hai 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 hai. G-Fresh, me ka ja mata? Me kai yanzu? Me ka aikata? Tana zaune baiwa Allah a wurin sana'arta. G-Fresh, sai ga gari rimi an je yin bidiyo, kawai ka ɗauko kuɗi, wai ga shi ki face hanci. Shi kuma tsohon bidiyo, duk wanda ce kan bidiyon G-Fresh yana shiga comment section, zai ga an rubuta mai Sama M Inuwa trending bidiyo. Kana shiga za ka tsohon bidiyon. Abin da aka 4 years yanzu gashi nan kayi welcome back ɗinsa, abu ya bayyana. Abu ya bayyana 4 years tun kafin a canja ma wannan 1,000 bidiyon yake. Amma kai saboda bakinka da surutu, wai gashi ki face hanci. Wai ga tana gurin sana'ar ta, baiwa Allah, gashi ka zo ka ja mata EFCC yanzu sun kama ta. Ga ta nan yanzu a gurin EFCC, ga bidiyon da Garba ya je gurin ta ana yin bidiyon. Garba, what's up now? Kai, idan kun san mutum yana da surutu, zai iya faɗa komai a guri. Jama'a, ku daina gayyatar shi ko ina, ku dan dinga keɓance kanku, ku dinga janye kanku da irin wa'annan mutanen. Wannan ai cutarwa ce, ka cuta mata, baiwa Allah nan, ka cuta mata. Kai kana gida a kwanciya hankali, kana ta yawa ta yawa ka, ita kuma yanzu gashi inda ka je ka jefa ta. Su ma inuwa, Allah ya fitar da ke. So amma a kiyayi gaba.
Ga babban dalilin da ya sanya hukumar EFCC ta kama jarumar Kannywood Samha M Inuwa, har ma ta yi kirarin gurfanar da ita a gaban kotu idan ta kammala bincike a kanta. Wannan faifan bidiyon da ya fita da aka hangi jarumar tana share hancinta da takardar kuɗi ta ₦1,000, wanda cikin wannan makon da aka shigo aka hangi faifan bidiyon yana kewayawa a kafafen sada zumunta kamar yadda kuke gani, da hukumar EFCC ta bayyana cewar wannan shine babban dalilin da ya sanya ta fara bibiyar Samha M Inuwa har ta kai ga matakin kama ta a yammacin ranar kuɗi. Tabbas zai gurfana a gaban hukumar ta kuma gudanar da bincike ta mika shi kotu. Sunana Fahad Kabir Mai Tata. Su kuma tattara dukkanin bayanan su yi amfani da shi wajen gurfanar da ita a gaban kotu. Da ita a gaban kotu idan ta kammala bincike a kanta. Wannan faifan bidiyon da ya fita da aka hangi jarumar tana share hancinta da takardar kuɗi ta ₦1,000, wanda cikin wannan makon da aka shigo aka hangi faifan bidiyon, hukumar EFCC din a dokance ta ayyana cewar al'amari ne na cin mutuncin naira. Don haka duk wanda aka kama, mace ko namiji, ko aka hanga a hoto ko a fayafayen bidiyo yana aikata wani al'amari da ya shafi wulaƙanta kuɗi, tabbas zai gurfana a gaban hukumar ta kuma gudanar da bincike ta mika shi kotu. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.